بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 13 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 16 ga watan Nuwamba, shekara ta 2013. Wannan shine kasan na biyu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sabilun Rashad, wallafar Ashekul Allamatu Doktor Muhammad Taqiyuddin Hilali, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da Alƙur'ani Littafin Shirya. Idan ba a manta ba, mun fara karatun muƙaddimar da Malam Taqiyuddin Hilali ya yi wa littafin. Sannan kuma muna nan muna karatun doguwar muƙaddima wadda Malam Mashhur ya yi wa littafin. Karatun muƙaddimar ta Taqiyuddin ita ce take ɗaukar lamba ɗaya, biyu, don haka wannan ƙasar da kake gani da saurare shine na biyu. Karatun muƙaddimar da Mashhur ya wa littafin ita kuma ita ke ɗaukar lamba ABC har zuwa Z, insha Allah. Mun kwana a inda malam ya kammala mana bayani dangane da dalilin da ya sa ya rubuta littafin da kuma tsarin da ya rubuta littafin a kan shi. Dalilin dai shine domin ya ainihin yi sharhin nau'ukan tauhidi guda huɗu, waɗanda asalin tauhidi nau'i uku ne, na rububiya da uluhiyya da al'asma'u wa sifat. Masu ya ce sai ya ƙara fitar da na huɗu wanda yake a ƙashin gaskiya yana ƙarƙashin na uku ɗin ne, wato yana ƙarƙashin na biyu ne. Na hudun da ya fitar shine tauhidul ittiba, wato ittiba'ul kitabi was sunna, kamar yadda ya ce haka yake nufi. Asali wannan yana ƙarƙashin tauhidul ibada ne, domin ittiba'ul kitabi was sunna ita ce ibada. To dole ne mutum ya tabbatar da ita kaɗai ga Ƙur'ani da sunna ta wajen biyayyan mutane, kuma dole ya tabbatar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To muka ji dai irin tsarin da yawa tafsirin da kuma bayani akan cewa ya sanya wa tafsirin suna Sabilun Rashad. A yau malamin zai faɗa mana kaɗan daga cikin littattafan da ya dogara da su wajen tsara littafin, tare da cewa Malam Mashhur zai mana darussa na musamman akan haka, wanda Malam Mashhur zai faɗaɗa fiye da yadda mai littafin ya faɗaɗa. So da dama an ka zo rubuta littafi kakan faɗi wasu maganganu, so da dama an ka zo lacca kakan faɗi wasu maganganu, amma a cikin littafin ko cikin laccar sai wasu abubuwa su sauya ko su ƙaru ko su ragu. Nau'in littattafan da zai ambata mana a nan, za mu ji cewa ƙari ya faru mai ɗimbin yawa in muka zo muka gama karanta tashi muƙaddimar, kuma muka je muka karanta muƙaddimar Malam Mashhur. Malam Hilali ya ce: wa tamattu ala tafsir al-Hafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir al-Qurashi ad-Dimashqi al-mutawaffa sanata 74 wa 700 hijriya rahmatullahi alayhi, li'anni ma ra'aytu ahadan min al-mufassirin ya'tani bit-tauhid mithlahu. وقد أشير بالكاف إلى تفسير ابن كثير، وبالجيم إلى تفسير ابن جرير، وبالقاف إلى ما اتفق عليه البخاري ومسلم من الحديث، وبالخاء إلى ما انفرد به البخاري، وبالميم إلى ما انفرد به مسلم، وبالدال إلى سنن أبي داود، وبالتاء إلى جامع الترمذي، وبالنون إلى سنن النسائي، وبالحاء والميم أو الألف المهموزة إلى مسند الإمام أحمد. Mala ya ce: wa atamattu ala tafsirin Hafiz Abil Fida. A wajen rubuta wannan tafsiri nawa na dogara a bisa tafsirin Ismail ibn Kathirin al-Qurashi ad-Dimashqi, wato tafsirin malamin tafsiri Alhafiz Abul Fida Ismailu dan Kathir al-Qurashi ad-Dimashqi al-mutawaffa sanata 74 wa 700 hijriya.
Wanda ya rasu hijira na da 774, yau shekarar shi 661 da rasuwa, Ibnu Kathir. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Asalin shi Balarabe ne, gangariyan Balarabe, kuma Baƙuraishi. Sai dai an ce Baƙuraishi, ba lallai kai tunani a Makka ba. Ƙuraishi, mutumin ƙasar Dimashq ne. Kuma wani ikon Allah, shine ɗan auta a wurin uban shi. Uban shi yana da ɗa, ɗan shi na farko sunan shi Ismail. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa uban matuƙar ƙaunar ɗan, ɗan kuma ya taso ya ɗauki hannu, domin ɗan, ai uban malami ne, ɗan sai ya taso ya ɗauki hannu. Amma sai tsautsayi ya faɗa mishi, ko dai ya faɗa rijiya ya mutu, ko kuma ya faɗo daga kan bishiya ya rasu. Nan take faɗaya uban ya matuƙar baƙin ciki ƙwarai da gaske. Sai aka zo ranar aka ce mishi ɗaya daga cikin matan shi ta haifi ɗa. Nan take sai ce Ismailu ya dawo kenan, sai sa mai sunan wancan babban ɗan. Shi ne itina'i da shi. To amma bai daɗe ba sai ya rasu. To sai sauran 'yan uwan sai suka lura da uban yana da jarabtuwa, yana ƙauna, yana da manufa akan wannan ɗan, amma gashi ya rasu. Sai suka ce sai sun cika wa ubansu buri a kan shi. Na haka suka zage, kowa ya ba da tashi gudunmawar, sai da yaron nan ya zama malami. Kun ji tarihin Ibnu Kafir kenan. Ya yi kusan ɗaya da tarihin Nana Asma'u. Nana Asma'u ma Shehu ya rasu ya barta tana 'yar ƙarama, kuma Ɗan Fodiyo yana da amal, yana da burace-buracen akan ta zama malama, li'awwali marra a ga malama, malama mai ilimi nagartacce. To sai ta rasu, shine su Bello, ai sai ya rasu, shine sai su Bello suka ba da muhimmanci da su Abdullahi akan a cika wa Ɗan Fodiyo buri a kanta, ko da ainihin wato yana lahira. Allahu akbar, rahmatullahi alaihi. Allah Maɗaukakin Sarki gafarta Al'imamu Ibnu Kathirin. Menene ya sa Hilali ya zaɓi tafsirin Ibnu Kathir ya zama da shi babban madogara? Sai ce li'anni ma ra'aitu ahadan min al-mufassirin ya'tani bit-tauhidi mithlahu, saboda ban ga wani daga cikin malaman tafsiri yana ba da muhimmancin tauhidi ba irin shi. An fahimta jama'a? Na'am. Wa ma lahu alla ya'taniya bit-tauhidi, huwa min talamizati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Yana daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah. To almajirin Ibn Taymiyyah kuwa, tsarki ya tabbata ga Allah. Ka dubi Ibn al-Qayyim, ko zuwa yana rubutu akan tibbin nabawi, ko yana rubutu akan wata mas'ala ta fiqhu, ƙarshe sai ya tiƙe ta da tauhidi, sai ya alakanta maka don ya tabbatar maka da maganar masu magana cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Kenan tunda manufar Hilali ta yi ɗaya da abin da Ibnu Kathirin ya ba da muhimmanci, to kaji sirrin da ya sa. Amma na so ka san kafin Ibnu Kathir ko, to akwai Al'imamul Baidawi. Al'imamul Baidawi yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa ba da muhimmanci dangane da tauhidi a cikin littafin shi. Sai dai tir tauhidin ɓatattu ne, tauhidin Asha'ira ne da Maturidiyya. Don haka ba zai iya zama madogara ga Hilali ba, ba don komi ba, saboda ba tauhidi ne na musulmin ƙwarai ba, tauhidi ne na ɓatattu daga cikin waɗanda suka ɓata cikin ainihin wato musulmi, suke danganta kansu zuwa ga kuma ahalis sunna. Don haka kullum ku rinka lura idan ka tashi za ka yi aiki. Shi yasa wani lokacin kana buƙatar sai ka nemi shawarar masana, sai ka yi consultation. To kun ji inda matsalolin ɗaliban zamani suke faruwa. In ya tashi zai karantar da littafi ko zai ainihin wato rubuta littafi, ba zai yi wide consultation ba. Ya kamata ka faɗaɗa, ka tafi jami'a kaza, ka je gari kaza, ka je wuri kaza, ka tattauna da masana waɗanda suka fara yunƙurin yin wani abu makamancin haka, ko suka yi yunƙuri suka yi wani abu irin haka, ka kake so ka ɗora, ko kake so ka faɗaɗa, ko kake so ka tace. Sai ka je ka zauna da su, ka yi hira da su, ka tattauna, ka nemi haske, su baka littattafai, su haskaka maka akan abubuwa. Wannan yana daga cikin abubuwan da Hilali yake mana ishara a nan. Ku duba, yana so zai tattaro ayoyin tauhidi ne na Ƙur'ani, ya yi sharhin su, ya musu tafsiri. Sai ya lura cikin malaman tafsiri wane ne yake ba da muhimmanci game da tauhidi. Sai ga akwai su da yawa. To amma sai dawo sai ya dubi, shi fa bai yi widening scope ba, bai buɗe gaban shi ya ce tauhidi, a'a, tauhidi na salaf. To a duk waɗanda suka yi rubutu kuma ba samu wanda ya biya ba da muhimmancin tattauna tauhidin salaf irin Ibnu Kathirin ba. Don haka sai ya ga cewa ya fi dacewa ya mai da shi shine babbar madogara. Kuna fahimtar dalilin shi na gabatar da Ibnu Kathir akan hatta Ibnu Jaririn a wannan munasabar? Ba dan gobe ba, saboda Ibnu Kathirin ya ba da muhimmanci, yana tattauna matsalolin tauhidi, yana faɗaɗawa a kai. Ibnu Jaririn kuwa a jimillar tafsirin ne, in ka dube shi zaka ce tafsiri ne salafi, yana tattauna matsalolin tauhidi kuma yana raddi ga 'yan bid'a. Amma matsalar ya faɗaɗa ta kamar Ibnu Kathirin, to bai kai ga haka ba. Shi yasa na fito muku da wasu littafai yau waɗanda zan ba ku shawara a kansu. A suna a makarantar nan, ka je ka ɗauka ka karanta don su taimake ka kai nazarin ka san tafsirai na duniyar musulunci, ka san na ahlus sunna, ka san na shi'a, ka san na khawarij, ka san na ibadiyya, ka san na mu'tazila, ka san na sufiya, ka san duka tafsirai. To kuma ga su nan zankame, babu irin tafsirin da babu a nan. Akwai na 'yan shi'a, akwai na sufaye, akwai na 'yan brothers, akwai na khawarij, akwai na salafiya, akwai na kowane shiryayye ko ɓatacce. Insha Allahu ta'ala, aƙalla guda ɗaya wanda in muka zo muka kawo waɗannan littattafan, in ka ɗauki littattafan ka duba, zai taimake ka, sai ga cikakken bayani me ma'anar tafsirin Ibnu Kathir. Saboda su malaman sun zauna sun yi nazari ne sannan suka rubuta. Kamar yadda ka ji muna karanta bayanin da su Shu'aibul Arnaut suke game da Sharhu Sunna ko, haka duk tafsiran nan da ka sani malamai sun zauna sun yi maka rubuce-rubuce don ka san kafin ma ka fara karantawa ko kafin wanne ne ma zai amfanar da kai akan abin da kake so ka yi. Har mashirmanta daga cikin malaman tafsiri ba ƙyale su ba, sai da aka yi focus, aka dubi tafsiransu, aka ba da analysis a kai. Kamar su Malam Tantawi, Allah ya gafarta mishi. Malam Tantawi saboda shirme shi har drawing yake yi, har drawing yake, sai zana maka kyankyaso, sai zana maka inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan, sai zana maka sauro, ya zana maka hotunan manya-manyan kafirai. Saboda ɗirkaniya shi har ya yi imani da tahdhirul arwah. Tahdhirul arwah shine wane ya mutu, to a dawo da kurwar shi a yi magana da ita. Kuma sai ya ce ai wannan ilimin ma yana na Qur'ani, gashi nan Bani Isra'ila sun yi game da wannan mutumi da aka ce faqul nadribuhu bi ba'dha, sai ya tashi ya rayu. Sai ya ce wannan tahdhirul arwah. Sai dawo kuma yana zargin musulmi, me yasa musulmi ma ba za su ba da muhimmanci game da wannan ilimin ba? Sai ce ga Turawa sun ba da muhimmanci game da wannan ilimin wanda ya ja musu ci gaba. To kaga wannan soko ne. Amma malaman tafsiri ko ba su ƙyale shi ba, sai da suka bayyana duk shirman shi da wannan hayaniyar tashi. Ba don komi ba, don me? Kana nan ko sai ka ji wani mashirmancin shi kuma ko irin wannan tafsirin zai ɗauko ya ce zai tafsiri da shi. Yanzu banan na kama gidan rediyon Zamfara, sai na ji wani mashirmanci ya ɗauko tafsirin Kaulaha, da shi yake tafsiri. Kaulaha yana da tafsiri, shi kuma da shi yake tafsiri. To shi yasa za ga malaman ahlus sunna da suke tsaya suna bahasi. Professor Fahad Rumi, wani malami ne Su'udi, lokacin da ya tayar ma zai rubuta nashi littafin wanda yau zan yi muku bayani a kai, 'yan shi'a ya rinka bi saboda karancinsu da rashin su ma a Saudi Arabia, yana neman su don Allah da su taimake shi su bashi tafsiransu don ya zauna ya karanta ya nazari, saboda yana son ya yi magana akan tafsiran kuma baya so ya yi magana ta jahilci. Ya ce ƙarshe dai duk suka hana shi. Da tun su ne mai alkawari ɗaya, biyu, yana ce na uku sai gane yaudara ce, sai bi wata hanya kawai sai ya samo tafsiran. Haka al'amarin yake. So ku kiyaye.
Malam yake cewa wa qad ushiru bil kaf, hakanan kuma zaka ga nayi ishara da kafun. An fahimta? Idan ka ji na ce qala kaf, to qala kaf din ila tafsir Ibn Kathirin, ina nufin kenan, ina nufin tafsirin Ibn Kathir. To kun sai da ake karatun irin wannan, kar ka zo ka ce qala kaf, baka iya karatu ba kenan. Shi rubutu ishara ce, amma karatu dole ka yi yadda yake. Don haka malaman Turanci da waɗanda suke karatun Turanci da waɗanda suke harka aikin jarida sun sani. Yanzu in ka zo kana labaran duniya, sai ka dubi labaran duniyan naka, iya FM ne na Zaria, to ba komai, sai ka ce ABU. Iyakar Kaduna ne, ba komai, sai ka ce ABU. Amma in labaran zai tsallaka daga inda aka san ma'ana ABU, kaka ce ABU, sai ka ce he is a graduate of Ahmadu Bello University Zaria. Karka ce he is a graduate of ABU. Shi yasa za ga wani lokacin sai likita ya zo yana magana da kai, sai ya shirme, wai sai ce maka STD. Sai ka ce me STD? Sai ce akai baka san STD. To da ya za ka sani, kai likita ne? Kamata ya faɗa maka kawai me ake nufi da S ɗin, kar ya maka wani gwaninta, don ba likita ba ne kai. Ko kun fahimta jama'a? Hakan ga zo kana magana da mutanen gargajiya, sai ka faɗi yadda suke faɗi. Shine za ku ji sai in ce kila kwata, saboda in ka zo ka ce Clark Quarters, wancan tsohon bai saura, bai san me kake cewa ba. Ka ce na biyo ta Clark Quarters, amma ta kila kwata na bi, cikin ya gane me kake nufi. To sai ka lura, kana rubutu wanda duniya za ta karanta, to duk abin da za ka yi bayani a dunkule ko, to ka fassara shi. Don haka sai ce in ka ga na yi ishara na ce kaf, to na nufin tafsirin Ibnu Kathir. To ni kuma kun san salon da zan karanta, idan na zo ba zan ce ƙala kaf ba, sai dai in ce ƙala Ibnu Kathirin kawai. Ƙala Ibnu Kathirin. To karka ji na ce ƙala Ibnu Kathirin, kai ta duba kana neman ina ƙala Ibnu Kathirin take. A gata nan, tunda mun gane ma'anar kenan, ramzu ne, rumuzu ne, ma'ana alamomi ne. To kai in ka zo sai ka karanta su, ainihin ka fassara menene ake nufi kawai. Akwai wani dogon sharhi da ya a ƙasa, ku yi haƙuri sai na gama karatun wannan jumla zan dawo kan shi, a daidai inda ya ce ila tafsir Ibn Kathirin wa bil jimi ila tafsir Ibn Jaririn. Hakanan in ka ga na yi nuni na ce jim ya ce ƙala jim ko, to Ibn Jarir kenan. To don haka ni ma na zo ba zan ce ƙala jim ba, sai dai in ce ƙala Ibn Jaririn. Wa bil qaf, hakanan kuma zan yi ishara da qafun ila mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, zuwa ga hadisin da Bukhari da Muslim suka ainihin haɗu a kan shi min al-hadith. Wato duk hadisin da ya zama a cikin littafin Bukhari da Muslim, zaka ji na ce akhrajahu qaf. To ni kuma mai karatu ba zan ce akhrajahu qaf ba, me zan ce? Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ko kuma in ce muttafaqun alaihi. Wa bil kha ila man farada bihi al-Bukhari, sannan kuma zan yi nuni da kha, ina nunin kenan Bukhari kadai ya ruwaito shi banda Muslim, shine ma'anar kadaitar, banda Muslim. To ni kuma nazo ba zan ce akhrajahu kha ba, zan ce ne akhrajahu al-Bukhari. Wa bil mimi ila man farada bihi Muslim, idan kuma ka gane ishara da mimun, to ina nuni zuwa ga hadisin da Muslim kadai ya ruwaito shi banda Bukhari, sai in ce kenan ni kuma akhrajahu Muslimun. Wa biddali ila sunani Abi Dawud, idan kuma ka gana yi ishara da dalin, to ina nuni ne zuwa ga Sunan Abi Dawud. Wa bitta'i ila Jami'in Tirmidhi, idan kuma ka ga na yi nuni da ta, to ina nufin Jami'in Tirmidhi kenan. Ma'ana ni kuma sai ka ji na ce akhrajahu Abu Dawud, akhrajahu Tirmidhi. Wa bin nun, idan ka ga na yi nuni da nunun, ila sunanin Nasa'i, ina nuni ne zuwa ga Sunanin Nasa'i. Sai a kiyaye, kamar yadda kullum nake faɗi, ba a cewa Nisa'i. Galibi waɗanda ba su koyi karatun nan na hadisi ba, sai ka ji mutum ya ce Nisa'i, Nisa'i, a'a, Nasa'i. Ga Ɗahir Bauchi, duk da girman malanta shi da ake ji ana cewa kaza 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 kaza, kana karanta haka zaka je yana cewa Nisa'i. Ga su nan haka duk su Malam Sunusi Gumbi, duk haka zaka ji suna cewa Nisa'i, duk haka zaka ji Nisa'i, saboda suna tunanin wai nisba ce zuwa ga mata.
A'a, in nisba ce zuwa ga annisa'u, a Larabci sai a ce anniswi, eh? Anniswi. Amma annasa'iyu nisba ce zuwa ga anguwarsu Nasa, Nasa. To annasa'iyu haka ake ainihin karantawa. Haka nan wasu suna cire alif baki din, sai ka ji mutum ya ce Nasa'i, Nasa'i. Dole fa sai ka je ka koya. Innamal ilmu bitta'allumi. Na fata an gane. An-Nasa'i. To ni kuma na zo na ga ya sa akhrajahu nun, zan karanta da akhrajahu Nasa'i. Wa bil ha'i wal mim, idan ka ga hamim ko hamim awil alif al mahmuza, ko kuma alu wanda aka yi mishi alhamza a sama, to duk sanda ka ga ɗayan waɗannan alamomin ko, ila musnadil Imami Ahmad, to ina nuni ne zuwa ga Musnad na Imamu Ahmad. Ko kun fahimta, jama'a? Don haka ko dai ka ji ya ce akhrajahu ha mim, to kawai sai ka ce akhrajahu Ahmad, ko kuma akhrajahu a, to sai ka ce akhrajahu Ahmad. Jama'a, kun fahimta? Jama'a, wannan ita ce ƙarshen muƙaddimar Malam Hilali wadda ta bayyana. Kun ga a taƙaice ya bayyana manufar shi da dalilan shi na rubuta littafin da tsarin rubuta littafin. Ko kun fahimta? To ina so ku dubi wani sharhi da Malam Mashhur ya a ƙasa. Gashi nan ya ce na ɗaya ya yi wannan ne a ƙarƙashin inda Malam ya ce wa qad ushiru bil kafi ila tafsir Ibn Kathir. Malam Mashhur ya ce labudda min tanbihatin, babu makawa ga wasu faɗakarwa. Jama'a, dole ne a tsaya a karanta a fahimci wannan faɗakarwar. Al'awwal, faɗakarwar farko, naqadatul allamatul Hilali ala matbu'i tafsir Ibn Kathir. Gyare-gyare, cin gyara mai yawa da babban malami Taqiyuddin Hilali yake wa Ibnu Kathir wanda aka buga. Ku duba, ba Ibnu Kathir din yake wa gyara ba, matbu'in, bugun da aka yi, bugun akwai kurakurai, kuma Taqiyuddin Hilali muhaqqiqi ne. Saboda haka yana cikin yin wannan tafsirin nashi, yana cikin yin tafsirin nashi, in ya zo ɗauko wata magana ko sai ce wannan maganar ba haka take ba. Ba wai ita maganar ba, a bugun injin an samu kwan gaba kwan baya, an yi kuskure. To yana da yawan cin gyara akan haka. To sai Malam Mashhur sai ce wa kana yanqulu min tabi'il istiqama, min taba'atil istiqama. Hilali yana ɗaukowa ne daga bugun Darul Istiqama. Ku kiyaye, ku duba Mashhur sai da ya gano, kuna ji, wane irin bugu ne Hilali ya amfani da shi. Ya ce wanda aka buga ne a maɗaba'ar Darul Istiqama. Wa naqduhu fi hadha juz'i, ya ce a cikin wannan juz'in na farko da muke karatu ko, ga misalin inda ya irin wannan gyaran a cikin mujallar na ɗaya, shafi na 334 zuwa 335. Waƙala, gashi nan ya faɗi, kun ga ya sa sadun ko, wato shafi na 12 ne. Gashi lokacin da muke karatu da Mashhur, gashi sai da hannun shi ya sa min da jan biro haka, shafi na 12. An gane? A shafi na 12 an ga abin da ya faɗi game da wannan taba'a. Ya ce fiha akhta'un kathira. Ba fa shafi na 12 na wannan littafin ba, shafi na 12 na wancan tafsirin Ibnu Kathir din, na waccan taba'ar. Ya ce fiha akhta'un kathira, a cikin wannan bugu akwai kurakurai masu yawa, wa batar, akwai kuma zabge, akwai wasu shafuffukan ma da babu, wa naqs, akwai kuma naƙasa a wasu jimlolin. Ko kun fahimta, jama'a? Wannan ko ya faru a cikin tafsirin Ibnu Kathir. Shi sa a makarantar nan ina tsammanin muna da bugun Ibnu Kathirin ya kai kusan kwafi 10, nau'i nau'i. Me yasa? Saboda ƙoƙarin samun wace taba'a ce wadda in ma an yi da'awar ta haƙiƙinta ta tabbata an yi ta haƙiƙin da gaske. Dan bari ku ji, Shi tahqiqin nan fa ba abin da aka rubuta a bango ba ne, ba photocopy ne da suka sa muku na suwar makhtutat ba, ba shine tahqiqin ba. A'a, shi tahqiqin ba ta'aliqat din da ke ƙasa ne tahqiqin ba. A'a, shi tahqiqin a ciki ne da gasken an yi shi din an yi shi. So babu wata hanya da zaka iya gane an yi tahqiqin littafi sai hanya ɗaya, ita ce sai in kai ka san tahqiqin. Amma kawai dan an ce maka hadhihi taba'atun muhaqqaqa mukharrajatul ahadith mudaqqaqa, duk ta iya yiwa hayaniya ce ta 'yan kasuwa da 'yan cuwacuwar malamai. Dan an je an kwafo maka, a yi maka suwarul makhtutat, a ce Darul Misriya, darul kaza, darul kaza, in aka zo aikin duk ta iya yiwa ƙarya ne. Ku kiyaye wannan da kyau. Saboda haka kaɗai hanyar da za ka iya tabbatar da wannan tahqiqin gaskiya ne, wannan tahqiqin daidai ne, shine sai in ka karanta littafin ka tabbatar da haka. Shi yasa za ku ji in na zo karatun Sharhu Sunna, za ku ji zan ce ga taba'ar da na dogara da ita saboda kaza, ga wannan taba'ar ita ma kuma zan kara a jikinta saboda kaza. Ba na yi amfani da abin da masu tahqiqin suka rubuta ba ne, a'a, na karanta littafin ne gaba ɗayan shi ne, nazarin gaskiya ne wannan abin ko ba gaskiya ba ne. So don kar ka rudu, sun je sun baza maka littafi a gaban masallaci ko a gaban makaranta, a ce maka ai ka ga ustazu, ga wani sabon tahqiqi. A'a, kamar karuwa ce ka ganta ta sha jambaki da gazal da zabba, amma kanjamau take ɗauke da shi. Ba shi yasa suke cewa no dey show face, ba a ganewa a ido ba. Dan ka ganta buleliya baya nuna me, baya nuna ba ta da kanjamau. Haka dan ka ga littafi an yi mai kwalliya, ya sha jambaki da hoda, an yi ƙarya an ce hadhihi taba'atun muhaqqaqa mukharraja mudaqqaqa wa alaiha ta'liqatu kaza, karanta tukuna ka tabbatar. In ba haka ba kaka je ka ɗorar. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Babbar shaidar da za ku gane haka, magana da na sha faɗa muku. Wallahi jama'a, malamai da yawa sai sun gyara tarbiyyarsu, da yawa sai sun gyara tarbiyyarsu. Sai wani ya rubuta littafi, sai zo ya kawo maka, "Algafata malam, duba min." Baka duba ba, sai ka je ka samu takarda, sai ka rubuta: "Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan haka na karanta wannan littafi, na gane wannan littafi ingantacce ne, kuma ina wasiya ɗaliban ilimi da makarantu da malamai su dogara akan wannan littafi. Wassalamu alaikum." Sai ka sa signature, ka stamp ɗinka, ka buga, kai ne shehuwa na duk duniya an ji labarinka. Malamai sai zo su karanta, sai su ce, "Ha, amma me yasa malam wane wannan takarizin ya wannan ya ga wannan?" Wannan fitina ta fara, asirinta ya fara tonuwan mana a wannan zamanin ta hanyar malamin mu Malam Jamilu Zainu, Allah ya gafarta mishi. Ya ɗauki tafsirin Safwatu Tafasir, yana karantar da almajiran shi 'yan ƙananan yara 'yan shekara 15, 16, yana karantar da su. Kuma wannan adalci ne irin na malaman salafiya. In ba haka ba, Jamilu Zainu ya san Sabo ne Ash'ari ne, makaranta ɗaya suke karantawa a Darul Hadith. Don ni da shi, shekarar da Allah cikin ikon shi na je in gaishe shi kamar mi ban kwana, wallahi ashe zai rasu. Ina isa ƙofar gidan na gan shi da wani kankame man rawani na likita, bandeji. Je zan sumbanci kan shi irin al'adar sunan Araba, ya ce, "La da," ya ce, "Kabar wannan." Sun yi mishi bandeji, malam tsoho ne ya abin nan. Muka je muka zauna da shi jama'a har kusan ƙarfe 2 na dare, ashe zaman na ƙarshe. Jamilu Zainun nan da kake gani mai yan littattafan nan, yan matsuwiyar, malami ne salafi. Har na tambaye shi na ce, "Ala gafata malam, mu muna zuwa muna cewa mu almajiranka ne, amma wallahi ba mu san tarihinka ba." Shi dama in dai ka je kana zuwa aka gaisa, sai ya ɗauko littafi ya ce a yi karatu. Kana ya isa, sai ce, "A bari a ɗan ƙara kaɗan, a ɗan ƙara." Muka samu dai ni da wani aboki na Abu Yahaya, asalin shi mutumin ƙasar Bakatsine ne, mutumin Huntu, amma haihuwar Maka. Muka dai ɗan daddan kwafe shi, sai ce ina son tarihin, sai ɗauko wani littafi na shi sai bani haka da yawa haka ya bani. A ciki ya ka tarihin shi kan shi, da sufi ne shi ma, da ɗan ɗariƙa ne, ya ce Allah ya ganar da shi. Yana karantar da almajiran shi wannan Safwatu Tafasir. To ka san ɗan islamiyya yana da hadda. To.
To 'yan Islamiyya ne sun haddace hadisu saq, hadisin cewa yakshifu rabbuna an saqihi azza wa jalla, Ubangijinmu zai buɗe ƙwaurin shi ranar alkiyama. Da Sabuni ya kawo wannan hadisin a ƙarƙashin, ina jin ayat suratul Qalam ko yawma yakshifu an saqi. Da ya kawo wannan hadisi, yana zuwa sai datsa magana ƙwauri. Sai wani yaro sai ya ce wa Jamilu Zainu, ba haka hadisin yake ba. Sai Jamilu Zainu ya ce, karanta mu ji yadda yake. Yaro ya koro hadisi tsaf da isnadin shi kaf, kuma Islamiyya ya haddace, hadda shafin an gaya musu rawahul Bukhari fi safha kaza kaza. Kawai sai Jamilu Zainu ya ɗauko. To sai ce yaran, ku bari zan zo muku bayani. Kaga ladabi na malamin sunna. Sai madadin ya ce to shirme yayi, dan biɗa ne, sai dai ya same shi ya ce, kai, asirin mu zai tono, ka yi ƙoƙari a bugu na gaba ka sa kaza kaza kaza. Sai ce a yana sane. Ya ce da gangan. Ya ce a me yasa zaka datsa hadisin? Ai shi hadisin shi yake fassara ayar, ƙwauri ne Allah zai yaye da kanshi. Amma Sabuni da yake Ash'ari ne jalt, Maturidi mugu, da ya zo sai ya datse wurin ƙwaurin, sai ya fassara ayar da muguwar fassara waɗanda malamai suka ƙita. Ita ce ma'ana yakshifu rabbuna an saƙi yauma yukshafu an saƙin, ranar yaya ƙwauri. Ba wai yaya ƙwauri ba da ake na haƙiƙa, a'a, wai ana nufin ranar alkiyama rana ce ta wurjanjan, rana ce ta zagewa. Kawai abin da take nufi kenan. A halin ga hadisi sahihi, Annabi ya ce Ubangijinmu zai buɗe ƙwaurin shi, duk mumini in ya gani sai ya yi sujuda, munafiki in ya zo zai sujuda sai bayan shi ya ƙage. Shine fassara ƙarshen aya da yake cewa wa qad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimuna. Da ana neman su zo su yi sujuda suna da lafiya a duniya sun ƙi, yanzu kuma za su yi sujuda ta munafunci a lahira, shine Allah ya tona asirinsu. Sai ce ai hadisi ne ƙarara ya fassara gashi. Sai ce kawai shi ba ruwan shi, abin da ya ga dama kenan. Sai ce zan je in gaya Bin Baz. Sai ce a Bin Baz, je ka gaya mai mana. Yo, sai me kuma? Sai kawai sai kada motar shi. Dama daga nan Darul Hadith zuwa ainihin ofishin Bin Baz, Rabitatul Alamin Islami, tafiya ce kawai wadda bata wuce 'yan mintuna ba. Kawai sai je ga Bin Baz. Sai Bin Baz sai ya aika aka kira Sabuni, ya zaunar da shi. Sabuni, me yasa kai haka? To shikenan, sai kuma ya kara, ko kuma in ce sai munafunci. Sai ce a to akramaka latin da ka sa baki, to zan je in gyara. Sai ce don Allah ka je ka gyara, ai wannan ya saba ma da Ahlus Sunna, wannan ya kaza kaza. Ya ce a algatu mala, ai zan gyara insha Allah. Suna fitowa kawai sai ce wa Jamilu zan kada Allah, duk ba irin ku ɗaya ba. Sai me? Abin da na ga dama in rubuta kenan. Dan na zo ina aiki a ƙasar Saudiya, dole sai in canza aƙida ta? Dan shi Halabi ne, mutumin Halab ne, mutumin ƙasar Suriya ne. Ko da haka ni ina nan akan abuna. Sai Jamilu Zainu sai sake dawowa ya ce ga abin da ya faɗi. Sai ya ce ka sa mai ido ka ga kwana biyun bai gyara ba, ka rubuto raddi. Shine Jamilu Zainu ya zauna ya rubuta raddi. Shine wannan littafi Tambihatun Hamma ala Safwati Tafasir. Wannan littafin da ya fito shine ya ƙwace mu dukkan mu ma mun fada komar Sabuni. Aminu Dini shi ya karantar da mu Safwatu Tafasir, sai da aka sauke mana shi gaba ɗaya bayan an gama sauke mana Fi Zilalul Qur'an. Lokacin naira 80 muke tara kuɗi, Ghana ake zuwa ana siyo mana yan kita'at, yan wani bugu juzi'i juzi'i haka ake siyar da shi. A Ghana ake siyo mana naira 80. So kun ji abin da ya faru jama'a. To yanzu kamar ire-iren waɗannan tafsiri kamar na Sabuni da makamantansu, kun ga akwai mummunan haɗari ya zama madogarar Ahlus Sunna. Na'am, karka ce ni kaina ba na istifada da tafsirin, amma ina istifada da tafsirin. Karka mai da wannan madogara kai kai istifada da shi, don ni sai na tace abin da zan amfana ko in zo in gabatar wa jama'a. Ko za ka iya tacewa? In za ka iya tacewa ma da kai haka. Amma in dan ka sa tafsirin kamar yadda Aminu Dini ya sa ya karantar da mu shi yau kusan shekaru 30, wallahi mummunan kuskure ne, don Aminu Dini ya karantar da mu tafsirin ne gaba ɗaya ba tare da tantance ko ta haƙiƙin wasu maganganu ba. In ya zo kai tsaye ake karanta, duk abin da aka karanta kawai sai dai a kabbara. Misali, ina iya tuna abin da Aminu Dini ya karantar da mu lokacin muna matasa, daɗi ma muke ji.
Ashe kissar ƙarya ce, ashe hadisin ƙarya ne, ashe Isra'iliyatu ce. Sai da muka karatu tukuna, da ya zo daidai ta abin nan fassara Suratu Maryam, ya Yahaya khudhil kitab bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya, mun bashi annabta tun yana ƙarami. Sai Sabuni ya kawo wata kissa. Wata rana yara suka ce wa Annabi Yahaya, "Zo mu je mu wasa." Sai Annabi Yahaya ya ce, "Malil la'ibi khuliqt, ni ba a halicce ni dan wasa ba." Kaga wannan karatun ran nan da muka fito, har junanmu muke kallo, mu 'yan masallacin Kwali, sunan masallacin Aminu Dini kenan, muna "Malil la'ibi khuliqt." Ashe hadisan ƙarya ne muke yawo da su. Yau bala'i ne, ba wanda bai shiga ba sai dai wanda Allah ya tsame. Kar ka ɗauka haka muke tunda. Shi yasa Shu'batu ibn al-Hajjaj Abul Bistam, babban malamin hadisin duniya, wata rana yana zaune yana karatun hadisi, sai wani yaro uwar shi ta mai ado, aka samu mai rawani irin na malamai da doguwar riga da alkyabba, kai ka ce babban malami ne irin shigar shi. Kuma yaron ya to da confidence, ya ratso cikin mutane, so yake zo ya zauna a gaba. Yana buɗe kafaɗarsa yana kaza, sai Shu'batu bin al-Hajjaj sai ce, "Ifsahu li shaykhil qaw, ku buɗa babban malamin al'umma." Sai jama'a sai suka yi dariya, wanda ya kalli rawanin shi dariya, wanda ya kaza. Sai ce, "La tadhaku alai wa qad kuntum min qabl." Menene ya kawo waccan aya me wa kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Haka kuke da, Allah ya muku baiwa. Da kai ma ba dan mutsili ba ne kai, maiwa ma uwarka ba ta sanya maka rawani ba, maiwa hana sallah ta sa maka. Saboda haka jama'a, ku ji wannan magana. Hakikanin al'amari, ahli sunna sai sun tsaya sun duba wani tafsiri ya kamata a mai da shi madogara. Kun ga a lokacin babu ahli sunna a duk Kano kamar Aminuddin. Masallacin shi masallacin kwali, katako ne aka samu aka sassa kwali aka bubbuga shi, yasa ake cewa masallacin kwali. Kuna jin mutumin nan mai yawan columnist nan, mai yawan rubutu a jarida, Dr. Tilde, tare muke lokacin, har kwana mu ne a wurin tare, masallacin kwali. To lokacin me yake da suna, Fi Zilalil Qur'an. Kun ga Fi Zilalil Qur'an shi ma rudan mu aka, bai kamata Fi Zilalil Qur'an a tara ɗaliban ahli sunna a karantar da su ba. Safwatut Tafasir bai kamata a karantar da ɗaliban ahli sunna ba. To amma ya aka iya? Iya shiryar da Allah ya ɗora mu a kai da mu da malaman mu kenan. Amma da yake Allah ga zuciyar mu da gaske yake muke, sai Allah cikin rahama shi, ba don ƙoƙarin mu ba, ba don wata tsiya muke, a'a, dan rahama Allah, Allah ya fahimtar da mu, muka dawo manhaji na salaf kuhan. Alhamdulillah wa lahul minna. Shi yasa ko mu manhajin, jama'a, ba mu same shi da araha ba, manhajin ba mu same shi sassauki ba. Shi yasa ka ga mun riƙe shi gam, ko muka ce don haka muke rayuwa, saboda mun san sharrin da ke cikin waɗannan littattafai na 'yan brothers. Sayyid Qutb ɗan brother ne. Mun san sharrin da ke cikin waɗannan littattafai na 'yan brothers, sufaye, asha'ira, masu aiki da hadisan rauni, su ne Safwatut Tafasir, su Sabuni da sauransu. Saboda haka jama'ar musulmi, kun ji abin da malam yake cewa a cikin wannan bugun akwai yawan kurakurai da wasu shafuka ma waɗanda babu, da kuma wasu wurare dukkansu zabtararru ne. Tambayar ita ce, ko a yanzu, ku ji wannan, an samu wanda ya zauna yi wa tafsirin Ibnu Kathirin aikin da ya dace? Gaskiya ba zan bata muku lokaci ba, babu. Sau da haka ana nan jiya yau. Shi yasa na ɗibo muku tafsiran Ibnu Kathir ɗin da bugun da za a iya cewa waɗannan su ne bugun tafsirin Ibnu Kathir. Kun ga wannan tafsirin, jama'a? ₦10 na siye shi, mujalladi 7 ne, ga dangin shi nan. ₦10 na siye shi. Wannan tafsirin na Ibnu Kathir, afwan, yana ɗaya daga cikin tsofaffin bugu na tafsirin Ibnu Kathir wanda yake asali Darul Fikar suka buga shi, amma su ma sun yi reprinting ne.
Daga ainihin tsohuwar ɗaba'a wadda gata sun yi ishara a nan, suka ce qubilat hadhihi at-tab'atu al-jadida المدققة على جميع النسخ الخطية الموجودة في دار الكتب المصرية وجميع النسخ المطبوعة. Suka ce wannan sabon bugu na tafsirin Ibnu Kathirin an kara shi, an gwada shi tare da dukkanin rubutun hannu wanda yake a Darul Kutubil Misriya da kuma dukkanin bugun Ibnu Kathirin wanda yake an buga a inji. Kun ga wannan magana? Ita ma da'awa ce, magana ce, ƙarya ce. To don ka ɗauka kana karatu wani wurin gaba ɗaya sai ka kasa gane kan abu. Idan an yi muƙabalar shi akan nuska wadda take ta rubutun hannu, da za a gane wannan wurin ya kamata a gyara shi, tare da cewa dama ba su yi ishara komai a ƙasa ba, amma a matinin ɗin ba wani gyara da suka yi, da'awa ce kawai. In kuma ma sun ce sun yi muƙabalar shi ɗin, wasu wurare ne suka gwada, ba dukan shi ba. To ƙa'ida ta muƙabala ta littafi kuwa ita ce za ka rinka gwada asalin rubutun hannun ne da bugun injin da za ka yi ɗaya bayan ɗaya, sai ka tabbatar da duk inda kurakurai yake an gyara. In kai kaɗai za ka yi wannan aikin, in ka isa ka yi, kamar Ahmad Shakir, kamar Malam Abdulsalam Harun, kamar Malam Yahaya ibn Abdulrahman al-Muallimi, kamar Muhammad Nasiruddin al-Albani, waɗannan shigen malaman waɗanda duk sun mutu yanzu, kuma ɗalibansu da dama sun ƙware akan wannan aikin. To irinsu da makamantansu in za su irin wannan aikin, abin da ake kenan. Amma don a gyara wani wuri a tsallake wani wuri, irin gyaran kwaltan Najeriya, eh, to ina ganin wannan bai kamata wani ba Kano ya yaudare ka daga Kano kai zaka to Zaria, ya ce maka an yi gyaran hanyar nan, saki wuta. Za ka yadda kai haka? In aka samu faci biyar, sai a yi guda uku, sai a bar biyu. In aka je aka samu guda takwas, sai a yi guda biyar, sai a bar uku. Abin da biyar ɗin nan za su ja maka na bala'i in ba a toshe su ba, ukun nan ba za su ja maka ba? To saboda haka dan an gyara wani wuri an rabu da wani wuri, a wurin malaman hadisi wallahi ba abin ba amfani, aikin banza ne a wurin malaman hadisi. Inna ma hiya da'awa kadhiba, ƙarya ce kawai. Kun ji wannan? Ana nan sai waɗannan ga su nan birjik jama'a. Ga wannan ya ce tahqiq Hamid Ahmad Tahir, hadhihi an-nuskha muwafaqa li tab'ati Sheikh Al-Albani. والسؤال الذي يطرح نفسه هو هنا: هل الشيخ الألباني طبع تفسير ابن كثير؟ لا، هذه دعوة، ƙarya ce wannan. Ku duba gashi gashi ya ce wai tahqiq Hamid Ahmad At-Tahir, wai hadhihi nuskhatu muwafaqa li tab'ati Sheikh Al-Albani. Wannan bugun ya dace da bugun Malam Albani. Albani Muhammad Nasiruddin ƙarya ne, bai taɓa buga Ibnu Kathir ba, bai ta haƙiƙin shi ba, bai buga ba. Da ma a ce Albani ya taɓa yin ta haƙiƙin shi ne ba a buga ba, kamar yanzu wasu littattafan shi kamar at-ta'liqatul Jiyad ala Zadul Ma'ad, da sai ya ce hadhihi nuskha a muwafaqa li nuskhati الشيخ الألباني الخاصة, domin Albani yana da littafai waɗanda ya nassakhe su, ya kwafe su da hannun shi, ina fata an gane, kuma ya adana su don amfanin kanshi shi kadai. Kuma da yake ba marowaci ba ne, ƙarshen rayuwar shi sai bayar aka buga su a cikin fihrasa ilmiya don ya bayyana wa mutane. To yanzu ka kamar wannan, yanzu inna ma hiya da'awa faqat, an fahimta? Kawai ƙarya ce ga ta nan. To amma kaga ga ta nan a kasuwa, mu mun siya ne saboda irin binciken gaskiyar al'amarin da kuma rana irin yau don mu gaya wa ɗalibai. Amma da'awa ce kawai, babu gaskiya a ciki. Kawo wannan magana ma da ya bar ta haƙiƙa Hamid Ahmad At-Tahir ko da ya ɗan fi sauƙin ƙaryar, amma kawo wannan ma sai fito da ƙaryar ƙuru-ƙuru. Ko kun fahimta jama'a? Kamar kawai yanzu mutum ya fita nan sai ya ce to ya buga Abubakar Gumi waya yanzu yanzu nan, ga fatawa Abubakar Gumi. Kaga wannan ƙaryar ta fi ya zo ya ce maka Abubakar Gumi ya ce. Da cewa Abubakar Gumi ya ce, sai a zaci a kaset ya ji ko kuma ya yi zamani da shi. Amma ya ce yanzu yanzu nan na buga mai waya, za ka fa yadda da sauran maganganun?
To irin wannan abin da wannan malamin yake nan, gashi nan, gashi nan, Muqaddimatul al-Muhaqqiq, ka karanta muqaddimar ka ji irin wannan abin nan. Babu ma tsari na ilimin ta haƙiƙi gaba ɗaya ma a cikin littafin nashi, amma ya sa ta haƙiƙ. To kun ga wannan matsala ce. Haka fa aikin ba zai ƙare ba. Gashi wannan ma, Tafsirul Qur'ani al-Azim, ha, gashi nan sai ce wai tadammana hadhihi at-tab'a ta'liqatu Shaykh al-Albani, راجعه وخرج أحاديثه الشيخ أيمن محمد نصر الدين، دكتور عبد الرحمن الهاشمي. Wannan taba'ar wai tana tattare da ta'aliqat na Sheikhul Albani. Wannan ba za mu yi musu ba, amma da sharaɗin ta'aliqat na Sheikhul Albani din an ɗibo su a wani littafi ne, amma ba wai Albani ya yi wa Ibnu Kafirin ta'aliki ba. Haka za ku ga Bulugul Maram sai a buga, sai a ce wannan Bulugul Maram din akwai ta'aliqat na Albani, akwai takhrijat din Albani, ko Subulus Salam. A sai dai an ɗibo daga wani wurin ne an zo an sa, amma Albani bai waɗannan littattafan wannan aikin ba. Ina fata an gane. To yanzu kaga wannan ma, ita ma gashi, duk da dama su ba su yi magana ta haƙiƙi ba, sun yi magana takhriji ne. Ina fata an gane. To takhrijin kuma gashi nan su ne suna ainihin bayyanawa cewa hadisi kaza a wuri kaza aka ɗauko shi, kuma ya inganta ko bai inganta ba, duba littafin Mala Albani, shi ma ya ce kaza. Ina fata an gane. Kun ga wannan taba'a kenan. To sa'an nan ga wannan kuma, ita ma fa, wannan ma ina jin ta fi tarawuj, ta ma fi ƙarya fiye da waccan. Tafsirul Qur'an al-Azim lil Imam Ibn Kathir wa ma'ahu, suka kawo, sai suka sa mumayyizatu hadhihi taba'a. Da menene wannan bugun yafi sauran? Gashi, ruji'at ala nuskatin qubilat ala iddati makhtutat. Wai an gwada wannan nuska akan wata nuska wadda ita nuska an gwada ta a wasu makhtutat. Suna isharar wannan ne, ina wannan tsohuwar? Suna ishara ita wannan taba'ar da aka tashi an gwada ta akan wannan. To wannan din kaji ka gano ƙarya ce. To wannan da aka ce an gwada ta kuma fa, ko da da gaske an gwada din, to ita wacce an gano ƙarya ce, an gwada ta akan ƙarya kenan. Gashi, tashtamilu ala ta'liqat al-allama Ahmad Shakir fi tahqiqihi litafsir at-Tabari. Kun ji wata sabuwar magana kuma. Wannan taba'ar tana tattare da ta'aliqat ɗin Ahmad Shakir da yawa ta haƙiƙin tafsirin Tabari. Ahmad Shakir ya yi ta haƙiƙin tafsirin Tabari, amma gaskiya bai gama shi ba, kuma ba dukan shi ba. Ma'ana ba duka ya duba ya ta haƙiƙin shi ba, kuma a hakan ma bai gama shi ba. Saɓanin yanzu Musnadul Imami Ahmad bai gama shi ba, amma duk iya inda ya gama ɗin ya yi ta haƙiƙin abin shi. Allah ya sa ku iya bambance wannan maganganun. Sannan gashi, ta'tamidu fi tashihi wa tad'if ahadithiha ala ahkam al-allamah al-Albani. Wajen ta haƙiƙa, wajen bayyana hadisai kuma da sauransu, to a sun dogara ne akan aikin Albani. To amma bari ka ji wani abin taushi da takaici. Suwaye suka yi aikin? A Sheikh Ayman Nasar, a Sheikh Sharif Abdullah, al-Ustaz Muhammad Ali, al-Ustaz Ahmad Abdi Rabbin Nabi. Gashi nan wai magister fil lughal arabiyya. Wannan magister fil lughal arabiyya, ma'ana yan Arabiya ne suka yi wannan aikin. Me ya haɗa yan Arabiya da wannan aikin? Wannan aikin malaman hadisi ne. Ko kun fahimta? Waɗannan maganganun na san za su yi muku nauyi a yau, amma ina faɗin su, ina sa su a kaset. Ran da Allah ya mai da kai malami nan da shekaru 30, 50, ka saurari kaset ɗin, za a gane kima su insha Allah. Da'awa ce kawai wallahi. Ina sana kuma dinni na siye su da hannuna. Na siya ne garin neman gaskiya, ba don neman ƙura ba. Duk wadda na siya sai in tsaya in duba ta, sai in ga abubuwan da na riga ne landmarking, waɗannan sun zube, wannan wuraren kaza, wannan wuraren kaza, sai in ga har yanzu yana nan a cikin wannan ɗin da aka ce. Sai zama har yanzu babu mai, har yanzu shiriri ta ce. Misali jama'a, sai ka ga mutum ya sa Bulugul Maram, sai ce ta haƙiƙin wane, takhrijin wane, ta'liqin kaza. Abu na farko da nake dubawa ko, sai in duba shafin farko na Bulugul Maram ɗin, hadisin farko, hadisin huwa tahuru ma'uhu. Idan har na ga ya tabbatar da warawahu Malikun wa Shafi'i wa Ahmad ko, sai in ce mashirmanci ne. Sai in sake koma babin kiran sallah, sai in sake ganin ya kawo hadisin Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, sai in ce soko ne.
Ibn Hajar ba shi ya rubuta waɗannan abubuwan ba. A cikin Bulugul Maram, rubutun hannun Ibn Hajar, da Ibn Hajar ya kawo wannan takhriji na hadisin farko ɗin nan, bai kawo warawahu Ahmad wa Shafi'i wa Malik, babu. Da haka zaka ga babu shi a cikin nuska Bulugul Maram ta Samir. Saboda haka hatta a bugun Bulugul Maram da ake da, za ga an kewaye a ƙausi mai kwana don a nuna maka cewa wannan ba a cikin Bulugul Maram ike ba, an sa ne. Kuma asali an samu ne wani ya rubuta da fensir a gefe haka kawai, da wani ya ɗauko sai dambara a ciki, sai aka je aka buga a inji haka, shikenan kuma aka kawo mana, tunda mu ɗin matumusul basirati ne, basirar mu shafaffiya ce. Imana ba haka ban malamin hadisi ya gani, yana gani zai gane wannan ba shi a ciki, don kafin ya dogara da littafin sai ya gane me zai sa ya dogara da nuskar. Na biyu, hadisin Abu Huraira da aka ce "Allahumma rabba hadhihi da'wati tama" a ƙarshen babin kiran sallah, wannan hadisin babu shi a cikin Bulugul Maram. Wani ne ya taɓa kawo shi kawai sai rubuta shi a ƙasan Bulugul Maram da fensir ko da biro. Da suka tashi bugawa kawai sai suka ɗauke sai suka watsa shi ciki. Ita ce nuskar da tafi yawa a Najeriya ta Hamidul Fiqi, ɗalibi, ita ce a hannun mutane. Ran da na zo zan yi muƙaddimar Subulus Salam da Bulugul Maram, duk sai ne muku ishara wannan aikin aiki ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da kullum nake faɗi, aikinmu ne. Manufar da a salafiya shine sai an tace sannan a yi tarbiyya akan tataccen. Jama'a, kuna fahimtar wannan? To sai sabuwar da'awa ta ƙarya, ita cewa Mustapha Al'adawi. Mustapha Al'adawi shi kuma da ya zo sai ya ɗauki Ibnu Kathir, sai ya ware hadisan ciki da'ifai, a cewa shi ya zubar da su, ya ware sahihai, sai aka buga Sahih Tafsir Ibn Kathir. Gashi da ya gama Sahih Tafsir Ibn Kathir mujalladi 4, sai kuma ya zo Mukhtasaru Sahih Tafsir Ibn Kathir, ya yi ikhtisarin shi a cikin juz'i 3. Tambayar ita ce guda biyu. Tambayar farko ita ce, ko Mustapha Al'adawi ya yi ta haƙiƙin tafsirin Ibnu Kathirin kafin ya wannan aikin? Bai yi ba. Tambaya ta biyu ita ce, tashihat da tad'ifat, hadisan da ya raunata ya watsar da su, akwai da yawancinsu ingantattu, amma waɗanda ya kawo ya ce sahihai ne ko hasanai, kashi 98% duk gaskiya ne, ba su wuce kashi 2 ba kawai wanda kuskure ya faru, wannan masmuhun. Amma waɗanda ya watsar da nufin waɗannan da'ifan tafsirai ne, an hadisai ne, wannan ya aikata kuskure mai matuƙar girma, ya tafi a bisa minwalin inda ya je yo karatu. Mustapha Al'adawi wani matashi ne, in na ce matashi kamar sa'o'inmu ne a shekaru, ya tafi ya je karatu a wurin Malam Muqbil. Malam Muqbil kuma almajirin Albani ne, don Malam Muqbil ya yi karatu a Jami'ar Islamiyya. Amma Malam Muqbil yana girmama Nasiruddin Albani don malamin shi ne, kuma Malam Muqbil ba shi da munanan maganganu da kyara da cin mutunci ga Muhammad Nasiruddin Albani ko kuma sauran malaman hadisi na zamanin shi. Muqbil sai ya je ya haɗu da wasu 'yan zafin kai a ƙasar Yaman, su Yahayal Hajuri. Na'am, na ce Yahayal Hajuri. Me ku ba ku san maganganun nake ba, su waɗanda nake maganganun sun sani. Akwai su wasu yara ne 'yan Kaduna, wai su ma sun je Yaman. Akwai wasu 'yan tsilla tsillan su a nan garin, wai sun je Yaman. Suka je suka haɗu da Yahayal Hajuri. Yahayal Hajurin nan shine Samir yake ishara a cikin Bulugul Maram a cikin muƙaddima cewa wani baƙauye a ƙasar Yaman da shi yake, Yahayal Hajuri. Suka je suka haɗu da su, sai suka gurɓata Mustapha Al'adawi, sai ya dawo yana sukar malaman hadisi. Shine gashi Abu Abdullah Ahmad ibn Ibrahim bai ƙyale shi ba, sai ya rubuta littafi ya mai raddi akan sukar da yake. Ya ce Al-Intisar lil haqqi wa ahli ilmi kibar والرد على من رمى الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله بالتساهل. Wannan littafin ɗaya ne daga cikin gomayyar littattafai waɗanda matasa suka rubuta suka yi raddi ga Mustapha Al'adawi, suka yi raddi a kan shi, akan irin ɗabi'un shi da irin abubuwan shi da irin halayen shi da wasu abubuwa. Gashi nan Kana buƙatar ka samu wannan littafin, gashi nan a cikin library makarantar nan, ka karanta shi, Al-Intisar lil Haqqi wa Ahli al-Ilm al-Kibar. To abin da za mu ce, wannan gubar ta Mustapha al-Adawi ya fesa ta a cikin wannan ainihin tafsirin nashi. To ba haka ba, amma da'awar sahih tafsir Ibn Kathir, kafin ka yi tashihin littafi, abu na farko sai ka yi ta haƙiƙin nassoshin da ke ciki, sai ka yi ta haƙiƙin littafin. To bai yi ta haƙiƙin ba, yaya ya iya yin tashihin? To waɗannan jama'a maganganu ne dai waɗanda na kawo su ne, kuma wallahi za ka yi mamaki, duk da yadda kai za ka ga na tsawaita ko, amma wallahi al'azimi na takaita ƙwarai da gaske. Ga wata tsohuwar taba'a ita ma, na yi mamaki da ya zama Mar'ashali shine ya yi takadiminta. Wallahi abin da ya sa na san shi malamin hadisi ne kuma ya ƙware game da ilimin ta haƙiƙi, amma sai na ɗauka irin waccan magana ce wadda na faro muku akan Safwatut Tafasir. Safwatut Tafasir, in ka duba farkon shi, yana ɗauke da taqrizat, yabawa da sa albarka mai yawa da malaman duniya suka yi. Lokacin da Jamilu Zainu ya zo ya fito da wancan abin, ya tona asirin littafin, duk malaman sai kuma suka fito suka ce wallahi gaskiya saboda Allah su fa ba su duba ba. To kaga me suka yi? Ƙarya. Mu kuna shakka faɗi, mu ba ma shakka, ƙarya suka yi. Domin ka koma ka dubi maganganun, daga cikinsu akwai wanda zai ce ya karanta tafsirin nan na Sabuni tun daga farkon shi har ƙarshen shi, ya gano tafsiri ne mai inganci alaman haji salafi saleh ala mai. Sai kuma daga ba alga ta malam, ga maganganun da ka faɗi, amma ga yadda Sabuni ce, wallahi ban karanta ba gaskiya saboda Allah, Allah ban duba ba. Ya ce to amma alga, ya ce to wallahi kuma dai wallahi mun yi kuskure. Kun yi kuskure? Da haka ake ilimi, ku yi yabo na ƙarya, pressinging. Jama'a kun gane abin da ya faru a nan ƙasar kenan, da wani matashi ya rubuta littafi akan tsarki, su Malam Ja'far, su Malam Garkawi, su Malam Muhammad bin Uthman suka je suka sa hannu, suka yi kirari, suka yaba wa littafi, suka ce a karanta. Sai muka zo muka gano daga baya ga kurakurai da shirme da ke ciki. Da aka je aka same su kuma sai ga su sun zo su ne wa littafin raddi, kuma suna cewa gaskiya ba su karanta ba. To da da suka ce sun karanta ba. Haka ya faru ga Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mishi, akan littafin Sunusi Gumbi akan dawowa Annabi Isa. Sai da barna ta bayyana cewa ga fa abin da ke cikin littafi, sai kuma malam ya ce gaskiya bai karanta ba. To shi yasa ni sai na ɗauka wa kaina wata matsaya wadda ina ganin waɗannan malaman da sun ɗauka da sun zauna lafiya. Shine in ka zo wuri na cewa ka rubuta littafi in duba in yi ta'aliki, sai in ce maka wallahi ba ni da lokaci. Sai in gaya maka gaskiya, ba ni da lokaci, don ni na san ni fa ba zan yi ta'aliki sunana Albani da ya yawo, wanda yau wasu zuwa suke kawai su ce su almajiran Albani ne a ba su wurin kwana, su almajiran Albani ne a ba su masallaci, su almajiran Albani ne a ce ku zo ku yi mana tafsiri. Wannan sunan da ya zama established, ya kafu a fage na ilimi da ta haƙiƙi, bayan shekara 30 in zo in yi ƙarya a shafi ɗaya ta zubar da shi, na ci amanar kaina kuma na ci amanar addini. Don haka in ka zo in duba maka littafi kaza, sai in ce ba da lokaci. A to ai algata malam ko ɗanya ne, sai in ce ai ka'idar ita ce sai na karanta littafin kaf kuma a natse, sannan zan yi ibda'in ra'ayina in bayyana ta cewa ta ba ni da lokaci, ka yi haƙuri. To waɗannan 'yan uwanmu malamai, Allah ya saka musu alheri, Allah ya ji waɗanda suka mutu, Allah ya yafe musu. Sai kawai sai mutum sai ya karɓa, sai ya ɗan yi far haka, sai ka littafin ya yi kyau, sai ya samu takarda, ni wane na karanta littafin wane, ko kuma ina kiran al'umma su dogara da littafin nan. Ina gaya muku, shi yasa kuka ga sai ku ga ina ta yakici abu daga in ce ba zan iya kaza ba, saboda in ban yi shi yadda ya kamata ba, zai zo ya bayyana quality na ko rashin quality na. To kuma ba zai yiwu a ce tsakani da Allah muna irin waɗannan maganganun mu ko mu zo mu fada cikinsu ba, saboda kawai mu faranta wani matashi don shi ya je ce ai mu ne malaman shi. Jama'a kuna jin wannan da kyau? Daga ƙarshe abin da nake cewa, duk wanda bai cancanta ya yi ta haƙiƙi ya tunkari duniyar rubutu ba, kar ya yi rubutu, don ba dole ba ne.
In ka san ba za ka iya yi kai komai naka ba, ni yanzu na rubuta littafi zan fitar da shi kawai, fitar da shi zan yi. Ba wanda zan baya min wani forward ko wani acknowledgement ko wani takarizi ko sa albarka ko wani sa yawu, babu. Zan buga ne kawai. Kana da magana kawai shi kenan, ka zo ka same ni. Amma a na so sai na kaiwa ne ya gyara min, to ai ma'ana har yanzu ina undergraduate kenan. Amma in dai na san na zama graduate, zan yi abuna ne kawai in fitar da shi. Wannan shine tarbiyyar da mu muka samu. Don haka in na san ban kai ba ko ba zan yi ba. To in kuma na kai, to zan yi abuna, shikenan, bani shakkar abin da zai biyo ba. Jama'a, kun fahimci wannan maganar? A ƙarƙashin wannan maganar da muke karantawa, ƙarshe zan rufe muku ita da cewa bugu ɗaya na muktasar na tafsirin Ibnu Kathir shine kawai zan yabawa cewa muhakkak ne, amma shi ma kuma mai shi bai karasa shi ba. Shine wannan da nake karanta muku galibi a wurin tafsiri, Umdatu Tafsir an al-Hafiz Ibn Kathir, ta ainihin wannan babban malami, Mukhtasar Tafsir al-Qur'an al-Azim al-musamma Umdatu Tafsir an al-Hafiz Ibn Kathir na Ahmad Shakir. Amma shi ma ya kamata ku gane Ahmad Shakir bai karasa shi ba. To wannan shi sai duk inda Ahmad Shakir zai ikhtisarin shi ko sai ya zauna ya yi ta haƙiƙin abin shi fes, ya dawo da wurin a daidai hayyacin shi, sannan sai ya ikhtisarin. To amma kuma yana dab da ya kammala shi ya rasu. Jama'a, kuna fahimtar wannan maganar? To shi ne kawai abin da zan iya cewa an yi shubuho ta haƙiƙin, tun da shi ma bai kammala shi ba. Don haka kenan tafsirin yana buƙatar a samu wani jan namiji ya tsaya domin me? Domin ya aikin ta haƙiƙin shi da kuma ayyukan da suka dace. Sai wannan da na fara muku magana, Malam Muhammad Abdulrahman Almar'ashali, gashi shi ya taƙadimi, shi wa littafin forward, wai i'dadu maktabi tahqiqi Dari Ihya'i Turath Al-Arabi. To kaji wata sabuwa kuma. Kun san sabuwar? Ita ce wannan maɗaba'ar kuma ta 'yan Shi'a ce, Daru Ihya'i Turath Al-Arabi. 'Yan Shi'a ne Labnanawa, irin waɗannan waɗanda aka kama a Najeriya, suna da Boma Supermarket, sun binne bama-bamai da sauran, sun kawo makamai. Ƙwarori ƙwara ƙwarori su ne suke da ita. To kuma gashi aka samu Malam Muhammad Mar'ashali ya yi forward. To forward ɗin nan nashi, abin da zaka ce a'a, to yanzu ya yabawa bugun, ya yabawa littafin, ya yabawa kaza, ya yabawa kaza. To ko an yi ta haƙiƙi? Gashi nan sai aka ce makhtutat wa mumayyizat tafsir Ibn Kathir. Gashi a nan ciki duk sun kawo tarihin makhtutat ɗin, amma ko sun yi aiki da makhtutat ɗin wajen ta haƙiƙin littafin? Da'awa ariya, da'awa ce, ƙarya ce wadda take tsirara, ba ta da siket, ba ta da zani, ba ta da ɗan diras, ba ta da rigan mama. Wannan magana, jama'a, sai da muka kwana 2 muna tattauna ta da su Mashhur a Jidda a lokacin da nake muku isharar muna karatun wannan littafin. Ƙarshen maganar ita ce, idan har Mashhur ya samu lokaci, zai tunkari aikin ta haƙiƙin tafsirin Ibnu Kafir. Daga ƙarshe ina son in ce maka waɗannan maganganun ba ina kashe maka gwiwa ba ne akan tafsirin Ibnu Kafir da ke wurinka, amma yanzu babi ne na ilimi. In ban bayyana haka ba, musamman ga munasaba ta kama, ina ga na ha'inci harkar ilimi. Kuma mai yiwa wannan magana za ta yunƙurar da kai ran da kai ilimi, ka tashi ka bincike ta, ka gano gaskiyarta, kuma ka san wani mataki ya kamata a yi mata. Ko an fahimta, jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, kun ji tambihi na farko kenan fa. الثاني، تنبيه نبي، إنه نقل أيضا من تفسير العلي القدير لاختصار تفسير ابن كثير. Har wa yau kuma Taqiyuddin al-Hilali yana ciro maganganu daga muktasar na tafsirin Ibn Kathir mai suna Taysirul Ali al-Qadir لاختصار تفسير ابن كثير لشيخنا الداعي إلى الله على بصيرة محمد نسيب الرفاعي, na malaminmu wanda yake kira ga basira, zuwa ga Allah akan basira, wato Malam Muhammad Nasib ar-Rifa'i rahimahullahu ta'ala. Wara maza lahu khak.
Duk inda ka ga Taqiyuddin Hilali ya ce ƙala khak, kha'un da me da kafun, to me yake nufi? Qala Rufa'i fi Mukhtasar Tafsir Ibn Kathir kama tarahu masalan, yace kamar yadda zaka ga irin wannan a misalce, misali a mujalladi na 13 shafi na 120 da kuma mujalladi na 3, afwan, mujalladi na 3 shafi na 120 da kuma shafi na 137. Jama'a, kun ji wannan maganar? Yana ɗaukowa daga muktasar na tafsir ɗin, amma na Malam Rufa'i. To, muktasar na tafsirin Malam Rufa'i babu laifi game da shi, duk da hannuna bai kai gare shi ba don tsohon littafi ne. Sai dai ga muktasar na tafsirin Ibnu Kathirin wadda Sabuni ya yi. Ba za mu ɓata lokaci ba, ɗan uwan ɗayan ne, abokin tafiyar ɗayan. Sabuni bai ta haƙiƙin shi ba kafin ya ikhtisari. Wato Allah ya sa ko zan iya muku ma misali wanda za ku fahimci me nake nufi akan kafin kai ikhtisari ko takhriji sai ka yi ta haƙiƙi. Ya za mu ce ne, miya ce kike so ki shirya mana ita ta walima te daɗi, to amma cikin albasar da tumatirin akwai masu tsutsa. Ina ga a babin adalci abin da ya kamata ki fara mana shine me? Ki fara cire mai tsutsar, ki cire tsutsar, ki gyara mana gyararren. Da misali ya zo min a Hausa, shine Bahaushe kan ce an yi kitso da kwarkwata. Wannan shine kyakkyawan misali, kitso da kwarkwata. Gwamma fa ba a yi ba, don haka taje in ba kitson kwarkwata za ta ragu, amma an yi kitso da kwarkwata shine an rufe ƙofa da barawo. Ka rufe ƙofar gida, ashe barawo na ciki. Kaga zuwa zai buɗe sakata kawai ya ɗibi kayan ka ya fita. Ko kun fahimta? Idan za ka yi ikhtisarin littafi, ko za ka yi takharijin littafi, ko za ka yi ta'aliki a kan littafi, abu na farko sai ka yi ta haƙiƙin littafin tukuna. Shine abin da na taɓa tayarwa zan yi a Raddul Azhan, ya zama ba ni da lokaci na bari. Salihijo ya aika a kira ni, da zai ɗauki nauyin in zauna in yi wannan aiki. Ikon Allah, ran da muka isa za mu zauna da Salihijo, mun isa Abuja da daddare, gari ya waye, aka waye gari Salihijo ya rasu. Za ka ji na faɗi wannan maganar a cikin karatun Ahkamul Jana'iz. Wannan kaset ɗin ne Salihijo ya ji na faɗi. Ya ji na faɗi ya yayi kamata a yi wa tafsirin Raddul Azhan, saboda Malam Bakar Gumi yana yin wasu maganganu, ya ce a gyara, ya share kaza, a sabon bugu ya ƙara kaza, a tsohon bugu ya cire kaza. Sai na ce ya kamata a tsaya a yi wa tafsirin aiki wanda ya dace da shi. To Salihijo ɗa ne ga Abubakar Gumi, domin mahaifin Salihijo ya rasu, mahaifiyar Salihijo ta auri Abubakar Gumi. Don haka a hannun Abubakar Gumi Salihijo ya girma. Saboda haka Salihijo sai ga to ai wannan aikin na babana ne, in na samu wani cikin abokaina yana cewa zai yi, amma yana cewa yana da matsaloli, to menene matsalolin? Ya bugo min waya ne lokacin mun yi magana tun ana ma landline. Ya ce to ka shiryo ka taho, akwai kanin shi ya zo wurina nan kwanaki, Umar, yanzu yana aiki a Port Harcourt. Umar ya taho daga Kaduna ya zo ya ɗauke ni. Wallahi ikon Allah, muka yi ta shudu mu a hanya, ya kamata mu isa tun da rana, amma sai da daddare muka isa Abuja. Gari ya waye aka zo aka ce mana Salihijo ya rasu. Ikon Allah, aiki ne tafsirin Raddul Azhan. Yanzu duk inda kaga an buga shi, Barhama ya ɗauki tsohon bugun ya buga, wanda yake ɗauke da abubuwan da Malam Bakar Gumi ya share. Ibrahim ɗan Nijar ya ɗauki sabon bugun irin wanda Sunusi Gumbi ya buga ya buga, wanda shi kuma Malam Bakar Gumi ya ƙara wasu abubuwa, shi kuma bai shigar da abubuwan ba. Dukansu suna nan taba'at ɗin, gashi nan, ɗauko mana ɗaya, gashi nan ma, gashi nan, shine bugun su Barhama ɗin. Kaga yanzu wannan bugun da su Barhama suka yi, gashi Maktabatu Barhama, gashi a Kano. Wannan tsohon bugun ne suka ɗauka suka buga. Gashi nan dukkan wasu riwayoyin ƙarya da muka yi magana lokacin Malam Bakar Gumi ya alkawarin zai cire su, kuma ya cire su.
Gashi dan su Malam Barhama duk sun zuba su wajen asbabun nuzul. Kaga an yi kitso da kwarkwata, domin Malam Bakar Gumi bai mutu akan wannan taba'ar ba. Sannan a cikin nan, a cikin wannan bugun, in ka zo wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana, Malam Bakar Gumi da ya zo ya ƙaryata kissar Haruta da Maruta a sabon bugu. A nan kuwa ya ƙaryata ta ne a ilmance kawai. Da ya zo sai ya ce wa ma unzila wa ma, wa ma, sai ya ce ma ɗin dukkanta ta nafiyu ce, tana korewa, ba masdariya ba ce. Kaga sai in ka iya nahau ka san me aka faɗi. To amma da ya zo sabon bugu fa, sai ya ce wannan kissar ƙarya ce, bai halatta kaza, bai halatta ba, ya sarraha. To yanzu a wannan bugun babu. To kaga yanzu nan sun yi bugu da abubuwan da mai littafin ya cire, kaga sun yi kitso da kwarkwata. Allah ya sa kun fahimta. Shi kuma dan uwanmu Malam Ibrahim dan Nijar da ya tashi buga sabon bugun, sai je 'ya'yan malam sai suka bashi izini. To da suka bashi izini, sai a nemo nuskan malam, nuskan malam wadda malam ya mata idafat, da sai a ɗauko, sai a sa waɗannan ƙare-ƙare, sai a haɗa, sai a buga. Sai ba a yi ba. Gyare-gyaren da malam ya ɗan sassoke wasu wurare, sai ba a yi ba. In aka sa tafsirin yanzu ka zauna ka bi, ina da shi a cikin memory, ina kaza, in na sa sai ka ji inda malam zai ce a soke, gashi a soke wuri kaza, sai ka ga ba a soke ba, gashi an buga a sabon bugu. To amma za a ce maka taba'atu mu haƙaƙa mu daƙaƙa mu kaza, shikenan. Ba kashe muku jiki nake ba fa, na ga jikinku yayi la'asar ne. Ko azahar kada yayi, kai ko asuba kai yayi. Ilimi ne wannan. Yanzu ina ɗura muku wasu abubuwa ne, ku je ku yi bincike, ku je ku yi nazari, domin ku ne ake sa ran nan gaba ku je kuna da lokaci ku tsaya ku ilmantu, ku zo ku yi ta hakikin waɗannan abubuwan. Ni yanzu wallahi ba zan iya tahqiqin Raddul Azhan ba, ba da ba zan iya ilmance ba, don yanzu na tasa mashru'in karantar da waɗannan abubuwan. To aikin zai min yawa, ba zan tinkara ba, ba zan. To amma kai yanzu da ka basirantu, shekara ka 23, shekara ka 35, shekara ka 15, kana da sauƙin commitment. Matarka ɗaya ko kuma ma ba kai ba, kaga sai ka ƙara shekara 10 kafin ka tsaye auren. Ko kuma in da kana shirin ka yi biyu, to bar ɗaya, wannan ta hakikin ya zama maka mata ta biyu. Eh, aiki ne wallahi. Matar Zuhuri ta faɗi, al'imamu Zuhuri, ta ce ta rantse da Allah takan kai mishi abincin safe, bai ɗaga kai ya ci ba, ta kai na rana sai ta ɗauke na safen, sai ta ga bai taɓa ba, ta kai na dare sai ta samu na ranar bai ci ba. Aka ce mata, ta ce huwa mukibbun ala kutubihi, ya dukufa littafi kawai yana ta karatu, wan da rubuce-rubuce, wal mutala'a da nazari. Sai ta ce ya laitahu nakaha alayya imra'atan ukhra, ina ma da zai yi min amarya, zan fi samun hankalin shi fiye da wannan aikin. Wato waɗannan littattafan sun fi amare uku, da amaryar gaske zai yi, Amma ya rabu da littattafan, ta ce da zan samu hankalin shi. Ta ce amma wallahi waɗannan littattafan sun fi mata amare, littattafan sun ɗauke mishi hankali gaba ɗaya. Muhammad Nasiruddin Al-Albani an tambaye shi, ga ka malamin hadisin duniya, yaya kullum mata ka ɗaya? Ummu Abdurrahman ta rasu kayi ƙwaya ɗaya, wannan kun rabu kayi ƙwaya ɗaya. Ya ce ƙwaya ɗaya ma iya ba ta haƙƙinta. Ba ku ganin aikin da muke tunkara? Matasan yau ba sa lura da wannan. Abin da yake lura, Alhaji wane ya yi mata huɗu, Alhaji wane shi ma sai ce sai ya yi huɗu. Shi ya manta wacce muhimma ce a kan shi. Idan ka cika wa kanka aiki nan ko to ka rage can. So ku tsaya ku lura da waɗannan abubuwan, ka dubi me kake so ka cimma a rayuwa, ya ka tsara. To amma kun san abin da ya faru? Unfortunately for us, ba mu sa'a ba, malamanmu ne ke ingiza ɗalibai su je su ƙara aure. Sai malami yana maka wasa, wasan da yake maka na shigantaka ne, ce kai kenan har yanzu mata ɗaya, kai ba za ka yi sunna ba? Waye ce maka sunna ne ƙara mata ta biyu in bayi buƙata? Waye ce maka sunna ne in ba zai iya mata haƙƙinta ba? Waye ce maka sunna ne in ba zai iya kaza ba? Waye ce maka sunna ne kaza? Amma kawai an ce a ai Hausawa ko 'yan takife ma cewa suke ai duk namiji mijin mace huɗu ne, mijin mace huɗu ne. Ko a ina aka rubuta wai duk namiji mijin mace huɗu ne? Saboda haka in kana da biyu sai a ce saura biyu. Ka ji, saura biyu, bashi ake bin ka. To ɗaliban ilimi, ku tsaya ku lura da waɗannan abubuwan jama'a, ku lura da waɗannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka wani lokacin yana ɗaukowa daga wannan tafsirin. To bari ku ji, malam ya ce: walil allamatil Hilali rahimahullah kalimatun fi taqrizi hadha at-taysir. Malam a Hilali ko akwai kalma, akwai jawabi da ya rubuta yayi takarizi ga wannan littafin Taysir ɗin, Taysir na Malam Rufa'i ɗin, maudu'a ha? Ko muwadda'a ko muda'a, wadda aka sanya ta fi awwalihi, a farkon shi, awwala safhatin, a farkon shafin wannan littafi. Qala an mu'allifihi, ga abin da ya faɗi game da marubucin littafin, ya ce: akhuna al'alimu salafi, dan uwanmu Malam Rufa'i malami ne salafi, al-muhaqqiq, ƙwararre wanda ya iya tahqiqi, al-ustazu sheikh, babban malami. Wa qala an mukhtasarihi, da ya zo kuma yana magana shi Hilali game da mukhtasar ɗin, hadha, sai ya ce: ja ikhtisaruhu tabaqa ma yu'ammiluhu kullu talibi ilmin. Wannan mukhtasar ɗin nashi ya zo gwargwadon yadda kowane ɗalibin ilimi yake fatan ya same shi, mauzunan bi qistasin mustaqim, abin a auna shi da ma'auni miƙaƙƙe. Wato ya yaba wa tafsirin. Zan yi ƙoƙarin, Allah so, nan da mako guda zan yi ƙoƙarin in zaƙulo muku shi. Yana daga cikin tsoffin tafsirai da muke da shi a makarantar nan, tafsirin na muktasar na Rufa'i ɗin. Allah da na rinka gani ma kamar zan sa hannu ne in ɗauko shi nan. Muktasar na Rufa'i na tafsirin Ibn Kathir. Wallahu musta'an, zan zaƙulo muku shi insha Allah ta'ala. Abubuwan ne sai a hankali. Jama'a, kun ji wannan da kyau. Kun ji tambihi na biyu ko? Tambihi na biyu yana da muhimmanci. Ka sa abin da ya sa Taqiyuddin Hilali bai yi cewa yana ɗaukowa daga muktasar ɗin na Rufa'i ba? Shine mashhur ya ce maka yana ɗaukowa, kuma ya buga maka misali. Kun ga tambihin yana da kyau. In ba haka ba, in ya zo a cikin littafin ya ce ƙala ha ka, me za ka ce? Bai fassara ba. Shine shi mashhur ya fassara maka. Kun ga tambihin yana da muhimmanci. Kamar yadda na farkon kuma muhimmancin shi shine me? In ya zo wani wuri kaji yana zargin bugun, ba fa zargin Ibnu Kathir ba, ba zargin littafin Ibnu Kathir ba, zargin bugun, saɓanin zargin Sabuni da muka yi da zargin tafsirin. Yanzu shi Hilali ba yana zargin tafsirin Ibnu Kathir ba ne, ba yana zargin Ibnu Kathir ba ne, yana zargin bugawar ne da masu bugawar. Akwai bambanci tsakanin maganganun guda biyu, ina fatan ku fahimta. Don haka duk maganganun da ne akan tafsirin Ibnu Kathir, ni ma ku yi min adalci, ba ina zargin Ibnu Kathir ba ne, amma ina zargin bugun ne da masu bugawar. Kun ji magana ta farko? Amma akwai wata magana bai kamata in ɓoye muku ita ba. Maganar ita ce, shi kanshi Ibnu Kathir ko shi ma kuma yana da ɗabi'a irin waccan ta Abubakar Gumi. Ita ce, a cikin littafin nashi akwai inda shi da kanshi ya zabtara wasu wurare ya cire, akwai inda kuma ya ƙara wasu wurare. Kun ji na ɗaya? Hafizi ne, abin da ya rubuta ya haddace abin shi da kanshi, ya kuma taɓa zama ya yi wa wasu ɗalibai imla'in tafsirin kuma suka kwafi. To wannan ya taimaka wajen samuwar waɗannan matsalolin. Na ce ya taimaka, kamar yadda abin da ya faru ga Raddul Azhan ɗin ya taimaka wajen abin da ya faru. Don yanzu ka isa ka ce wannan Raddul Azhan ɗin da yadda ike ba haka Abubakar Gumi ya rubuta shi ba? Baka isa ka ce ba. Amma tambaya ita ce, shi da kanshi ya rage wasu abubuwa kuma ya ƙara wasu abubuwa. To da sai malam da kanshi ya bayar da gyare-gyaren da ya a bugun ƙarshe a buga mai. Ko kun fahimta? Nuskar da ta fi kusanci da daidai a haka ta Malam Abubakar Gumi ko ita ce wadda Alhaji Ɗan Juma ya sa aka buga ta a garin Agege, Lagos. Wani mai kuɗi ne, gidan shi yana nan a Markas, Ma'ana a anguwar Markas, a anguwar Malam Adamu Ilorin. Gidan shi yana nan daga tsallaken titi haka, gidan sama. Wani mai kuɗi ne ya taɓa sa an buga ta. Wannan bugun ya samo shi daga wurin Abubakar Gumi ne. To amma abin da ya faru kuma, bayan bugun, Malam Abubakar Gumi ya ƙara wasu gyare-gyare. To kar ka ga laifin malam, ya yi abin da yake daidai, abin da yake wajibi. Kun san waɗanda yake wajibi a kansu su wannan aikin su ne ɗaliban ilimi da suka taso irin mu kenan. Mu za a zarga da ba mu yi haka ba. To amma ɗan uzurin da muka bayar ko zai karɓu shine ba mu da sarari mu iya zaman wannan aikin. Hannu baka hannu ƙwarya ne muke neman tuwo. Yanzu kuma da muka zo muka zauna, hidimar karantar da ɗaliban ta mamaye mu. To shi yasa muka yi wasiya ga ɗaliban ilimi su yi karatun don su yi. Haka nake faɗi a kan maganar tafsirin Ibnu Kathir. Ibnu Kathir da kanshi ya rage, ya ƙara, ya share nan, ya goge nan, ya je kuma ya zauna wani lokaci ya yi imla'in tafsirin gaba ɗayan shi, ɗalibai suka kwafe. Dole an gwada da abin da ya rubuta da hannun shi, zai zama akwai bambanci. Mashhur ya gano mana a ƙasar Masar akwai inda wannan nuska take wadda ita ce ta ƙarshe wadda Ibnu Kathirin ya waƙa'a, ya sainin cewa ita ce tabbatacciyar nuska wadda ya ginu a kanta. Ya tabbatar mana da wannan. To me ya rage? Sai a samu wani ya tinkari aikin bugata. Shine na gaya muku ya ce yana fatan zai yi. Ba ƙaramin aiki ba ne jama'a, ku ba da uzuri. Kaga abinci ɗin nan, in baka fi ƙarfin abincinka ba, ba za ka iya zaman waɗannan ayyuka ba, musamman with the background irin tarbiyyar da muka samu. Kamar yadda nake ce, kana matashi malamai sun ta jawo maka hadisai ingantattu, Allah ya saka musu da alheri, tanakahu tanasalu. Kafin ka shekara 30 matanka huɗu, ‘ya'yanka 32 sun fi yawan shekarunka yawa. To gari ya waye, da wanne zaka ji? Saboda Allah jama'a mu duba, ko kuwa da wanne zaka ji? Da ta haƙiƙin abinci ko da ta haƙiƙi? Saboda Allah. Akwai wani malami masani ne, abokina, yana zuwa nan kwanaki, ya zo ya ga sharhohi na abin nan Shatibiya, hankalin shi ya tashi, ya ce ka gani ya fara sharhin Shatibiya, masani ne game da ilimin kira'at. Ya ce amma wallahi saboda yunwa da wahalhalu ya watsar, ba zai yiwu ba, ya ci gaba. Aiki ne. Saboda haka ana fatan a samu wanda zai zauna yau aikin nan game da Ibnu Kathirin. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Athalith, malam ya ce na uku kuma, i'tamattu fi tawthiqi wa muqabalati an-nass ala tabaqati tab'ati auladi sheikh. Shi kuma ku kiyaye, kun ji wannan nuska gata zai faɗi mashhur ɗin wadda nake faɗi. Shi kuma mashhur sai ya ce wajen ta haƙiƙin wannan littafin Sabilun Rashad ko, to nuskar Ibnu Kathir da ya ɗauka ya mai da ita madogara ita ce taba'ar Auladu Sheikh na Misra. Taba'ar sunanta kenan Auladu Sheikh, mataba'atu Auladu Sheikh. Karka ce Auladu Sheikh ɗin su wasu ne, a'a, sunan maɗaba'ar ne, 'ya'yan malam. A ko a nan garin ai zaka ji shago an ce shagon ɗan malam. To haka sunan maɗaba'ar da ta buga wannan bugun ne, ya ce ita ya dogara da ita. Wahiya min ausaƙin nusakh, tana daga cikin mafi amincin nuskoki. Kuna ji jama'a? Wa muqabala, kuma an gwada ta ala nuskhatil azhariya al-khattiyya, akan nuska Azhar wadda take ta rubutun hannu, wa nuskatin fi Daril Kutubil Misriya, da kuma nuskar Darul Kutubil Misriya wadda waccan taba'ar ta Darul Fikar suka yi karya cewa an tabba'a ta akai an gwada ta, wanda da gaskiya ne da wannan taba'ar ta zama kubutacciya kenan. Wa taqa'u fi 15 mujalladan, yace ita kuma mujalladi 15 ce. Ita ce nuskar da mashhur ya mai da ita ta zama me? Ta zama mu'tamada, yana ganin tafi aminci, kuma haka ne. Ita ce taba'ar. Jama'a kun gane wannan? To akwai wata taba'a mai mujalladi 8 tana nan muna da ita a makarantar nan, ita ma ba laifi, tana da dama-dama.
Malaman sun yi ƙoƙari, tana daga cikin nuskokin da ban ɗauko ba. Abin ne da yawa jama'a, Allah ya taimake mu. Sai ta'aliki na biyu inda yake cewa i'tamattu fi tawthiq wa takhrij ala tab'ati Dar Hujr. Yace wajen tafsirin Ibnu Jarir na Tabari, shi kuma nuska ko taba'ar da na dogara da ita, ita ce taba'ar da aka yi a Daru Hujr, illa ma sarrahtu bi khilafihi, sai dai inda na yi saɓanin haka to zan fito ƙarara in ce amma fa wannan wurin ba taba'a ce ta ainihin wato daru abin nan na mai da ita madogara ba, ba ta Daru Hujr ba. Allah ya sa kun fahimci maganar. Abin da mashhur yake cewa, duk inda Taqiyuddin Hilali ya ce Ibnu Jarir ya ce ko, to in yana so ya tabbatar da maganar, to taba'ar da yake duba ita ce taba'ar Daru Hujr. Idan ya duba ta sai ta haƙiƙi, to sai dai inda aka samu saɓanin haka. To daga baya bayan nan ga wata taba'a wadda wani babban malaminmu a Dr. Abdullahi ibn Abdul Muhsin Turki ya zauna ya ta haƙiƙinta. To sai dai gaskiyar lamari, ni na san wani sirri wanda bai kamata in ɓoye muku ba, shi yasa kuka ji na faɗi kalmar da mewa baka taɓa jinta a baki na ba, na ce babban malaminmu na malaminmu ne, mu rinka zuwa muna shan karatun shi, muna tambayoyi, yana koya mana, yana nuna mana. Amma gaskiyar lamari ba shi ne yake da lokacin yin wannan ta haƙiƙi ba. Ta haƙiƙin Ibnu Kathir, ai ta haƙiƙin Ibnu Jarir Tabari, ta haƙiƙin Qurtubi, yana da ofis ne a Misir, malami ne mai kuɗi, sai ya ɗibi ɗaliban ilimi waɗanda suka iya wannan aikin suna yin aikin. Idan suka yi sai ya zo ya tasaffuhi kawai, ya ɗan dudduba haka sama-sama. To amma in aka tashi gaskiya sai a sa ta haƙiƙin Dr. Abdullahi ibn Abdul Muhsin Turki. Gaskiya saboda Allah ba haka ya kamata ba, ba haka ya kamata ba gaskiya. Abin da ya kamata shine da sai e ishara ita ce me wannan aikin wane da wane suka yi, a faɗi sunan ɗaliban da aka yi. In ya so shi idan ya yi ishirafi, ya yi coordinating, eh? To sai a ce bi ishirafi fulan, shine ya wuce musu gaba, shine ya rinka duba musu. Amma alal itlaq aka sa shi ya ta haƙiƙin, amma kuma ta haƙiƙin akwai shi, an yi shi haƙƙan haƙƙan, akwai ta haƙiƙin. Amma mecece matsalar? Ita ce gaskiya ba shi ya yi ba. Aikin aiki ne jama'a, Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Amma dai wannan ta haƙiƙin shine ta haƙiƙi mafi kyau na tafsirin ainihin Ibn Jarir na Tabari gaskiya, ina fata an gane. Amma dai gaskiya Abdul Muhsin Turki ba shine aikin ba. Cikin ta haƙiƙin da aka yi wa Qurtubi, ta haƙiƙi mafi kyau shine wannan ɗin dai da shi aka ce, amma shi ma ba shine yayi ba. Kamar ta'aliqat da ke cikin Fathul Bari na aqadiyya, za ku ga ana cewa Bin Baz yayi ko? Mujalladin farko ne kawai Bin Baz yayi, sauran har zuwa ƙarshe ba Bin Baz yayi ba, Shubuli ne yayi. Shi yasa an zo an buga shi a juz'i ƙwaya ɗaya shi kaɗai, amma sauran ba Bin Baz ne yayi ba. Wani abin jama'a, bari ku ji abin da yake faruwa, ku ji wannan da kyau jama'a. Abin da yake faruwa, wasu malaman gaskiya su sukan sa a yi haka, to wannan ba daidai ba ne. Amma wasu malaman ko zuwa ake a yi kuma a kawo wa malam, sai malam ya ce ya kai haka, to Allah ka daina haka. Ga ta malam, to ai almajiranka sun yi kuma ka duba idan mun ce ai ba komai aka maka Allahu. Saboda galibin masu buga littafan ba su da ɗabi'a ta ɗaliban ilimi ko malamai. To shi ko malamin sai ya ɗan fahimci to ayan ɗan ƙara mai girma ne, ai daraja ce gare shi, da Allah dai wannan abin bai kamata ba, shikenan sai su je su ci gaba da bugawa, sai kau da kai. Wannan tasahul ne wanda bai halatta ba, shi ma ba daidai ba ne. Dalili na gaba, wasu malaman, ku ji wannan, suna sayan ta haƙiƙin da wani matashi ya yi ne sai su ba shi kuɗi. Har a nan ƙasa ana haka. Akwai 'yan siyasa, sai ku ji yana ta hayaniyar siyasa, sai ka ji an ce za a yi lancin littafi. Wani profesa ne matalauci ko mayunwanci zai rubuta littafi, sai wani ya ce mishi to prof, wannan littafin ka ban mana mana tun da mu ma muna cikin harkar academics amma siyasa ta ɗauke mu, kamar su Jerry Gana, kamar Jerry Gana.
Yanzu Jerry Gana ya shiga cikin rudanin siyasa tintini, akademiya ɗin ta watse mishi. To amma yana da kuɗi, ka rubuta wani littafi ya ga yana abin nan, sai ɗan dudduba, ya ɗan dudduba, sai ka 'yan miliyan 1 baka, shikenan, sai a rubuta Professor Jerry Gana, sai a zo abin nan. Suna yi jama'a. Lokacin shari'a ne ma wani ɗan siyasa ya mini haka, ya sa ni na rubuta mishi wani pamphlet akan maganar shari'a, amma kuma ikon Allah ni da kaina na yi typing sunana da sauransu, don ni ya sa ne a yi rubutun kawai kuma in sa sunana. Ɗan siyasa ne a garin nan, amma Abuja muke haɗewa. In fa ni Abuja ma na san shi, amma ɗan garin nan ne. Ya kawo kuɗi ya bani tun lokacin, ya bani naira 100,000, ya ban 50,000, da na gama ya sake bani 50,000 tun lokacin da aka fara hayaniyar shari'an nan da abubuwa sun taso. Wallahi garam kawai sai ne aune an kai littafin Ibadan an buga shi, amma an sa sunan shi. Ni kan ko labari na ma ba a yi ba. Ya baya aka yi haka, sai ce wallahi kuskuren masu bugu ne. Daga wata malamu ma dai almajiranka ne. Sai ni ce to amma ranka ya daɗe, baka iya defending abin da ke ce. To malam ba ga ku ba. Ya tafi majalisa, aka je karanta, aka yi rudani, aka yi hayaniya, shikenan a shi ya rubuta akan maganar shari'a. Lokacin mu'tamadina shine littattafan Professor Abdurrahman Doi. Kun san menene Abdurrahman Doi? Yana da littafi Non-Muslims Under Sharia, matsayin waɗanda ba musulmi ba a ƙarƙashin shari'ar musulunci. Wannan littafin na ɗiba na rere na je ne wannan rubutun, kuma na sa sunana. Amma wallahi na bashi kawai, ni na bashi ne, na riga na yi typing. Da ya je aka sake typesetting kawai sai aka sa sunan shi kenan, ni kuma ya ture ni gefe guda. Haka wannan matashin nan abokinmu Malam Ibrahim Abu Nasir, bai rabe ne daga Osun State ko garin Ogbomoso, ya yi sharhi jama'a, ya yi fassara na Sunan Tirmidhi da Nasa'i. Wallahi ni da hannuna ya kawo min kwafin hannun gida, rubutun hannun shi. Na je na kai Darussalam, ofis ɗinsu na Jidda, na basu, ya bani saƙo shi ya yi. Amma wallahi da suka fitar da fassarar, gata nan yanzu muna da ita, an fitar da fassarar Turanci na Abu Dauda, na Tirmidhi, na Nasa'i, sai suka je suka sa sunan wasu Turawa, suka manta da Abu Nasir kawai. Da yawa Abu Abdulmalik magana, Abdulmalik Mujahid da ya mishi magana sai ya ce ban baka kuɗi, ban biya ka ba. Na'am, in dai hidima ce ta ilimi, ko ka biya mutum copyright ka biya shi copy, amma aikin fa wayayi? Yanzu wannan Ƙur'ani nuska ce ta wa? Nuska ce ta Usman, sai Fahad ya buga. Shikenan sai a daina cewa nuskar Usman, ta koma nuskar Fahad. Fahad ne ya aikin compilation. Ku kiyaye maganar da nake, shi yasa za ku ji muna ta ɗiban rigingimu da mutane. Kai ordinarily sai ka ce me yasa ne? A'a, wallahi zalunci ne. Wallahi da hannuna Ibrahim ya bani sharhin fassarar Tirmizi na Turanci da fassarar Abu Dauda na Turanci da Nasa'i. Haka ya kulle su a jaka, na kawo a Ghana Must Go. Zan tafi Umara 2008 August, na biya na je nan ofis ɗinsu a Jidda, a nan Shari'a ba Khashab inda nake faɗi. Na danka musu hannu da hannu, suka yi signing, na basu, na buga mai waya, na haɗa shi da su. Har a cikin jakan na manta wani littafi na, suka biyo ni har maka saka min duk wannan wai don ku tabbatar da maganar. Amma wallahi da suka tashi sai suka sa sunan wani. Haka Dr. Bashir Umar Ali shi ma suka yi mishi. Kawai abin da suke nuna mana, in aka ce ai bakin fata ne ya yi wannan, to ai ma ba za a ga kimar abin ba. Ma'ana yaushe bakin fata har ya ji Turancin da zai wannan? Yanzu bawan Allah na yana nan ya gama fassarar Usulul Iman, ya gama fassarar menene Qawaidul Musla, ya gama fassarar wane ne littattafai na Usaimin, ya fassara su da Turanci. To amma gaskiya kuma Mujahid yana ba shi kuɗi ne da yawa, kuɗi yake dankara mishi sosai. To shi kuma Mujahid, kamar Samir ya san haka, sai da Mujahid ya taɓa tsoratar da ni. Mujahid ya ce yana son ya ɗauki nauyin in yi mishi translation, fassara ta Alkur'ani da Hausa. Sai Samir ya ce rabu da shi, ɗan duniya ne, zai amfani da kai ne kawai ya jefar da kai. Takaicen takaita, waɗannan maganganun ya kamata ku san su, kuma akwai irinsu da dama, in an zo munasaba da dama za a faɗi.
Kuma duk mun kawo su ne saboda hujja da malamin nan zai yi mana da tafsirin Ibnu Kathir da tafsirin Ibnu Jarir. Ka san me wannan magana take nufi? Akwai maganganun da ma iya karanta su a nan, mai yiwuwa ka je ka buɗe Ibnu Kathir daidai wurin sai ka ga ba haka suke ba. To kar kai zargi, tun ran gini ran zane. Mai yiwuwa ka tana daga cikin waccan gyararrun ko ruɗaɗɗun, mai yiwuwa. Allah ya sa kun fahimci wannan magana da dalilinta. Kun ga ashe bai kamata ya zama ba a yi ta ba. To amma alhamdulillah, tunda an yi ta an kammala ta a kaset guda, ta ƙare ta ƙarƙare. Yanzu an zo karatu na gaba, zallan karatu za mu ci gaba kawai, shine alƙismul awwal, tauhidul ibada wa tauhidul rububiyya. Sai ka ji malamin ya ce suratul Fatiha, albabul awwal, qawluhu ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala Ibn Jarir fi tafsir iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ma nassuhu. To ban mun zo abin da za mu ci gaba kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To jama'a, anya kuna ganin irin wannan da'awar, ha? Karatun nan zai sawu a tashar Sunna? A'a, misali dai, ba girin girin ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. A nan za mu saurara insha Allah. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na wa.